Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Barkanku da Juma'a, da fatan kun sha ruwa lafiya. Alassane Ouattara ya dawo daga Faransa, har ya zama wani ɗan sarmayi bayan kusan kwana 11 a Faransa. Amma Zimbabwe suka ce ba su amsar tallafi da Amurka take so ta ba su na dala miliyan 367. Zambia ita kuma ta ce ba ta amsar tallafi ita ma daga Amurka na biliyan 1, miliyan na dolar yana bugon guda, ɗaya yana bugon ɗaya har sau 1000, suka ce ba su so. Menene sababi? Bayan taron ma'ilmanta da ministorin ƙasashen AES, ministorori sun hido da bayani na ƙarshe. Sannan kuma neman gyaran shari'a a Niger, wanda muka gani wata ƙungiyar 'yan jaridu da suka yi to su ma za su fara ƙoƙari dan ɗan ƙasa su san haƙƙin su, da ministan na shari'a namu na Niger da muka gani shi ma ya fara visit daban-daban a wuraren mashara'anta don ya ƙara tunatar da su na sabuwar tahiyar refondation ƙasarmu nan ta Niger. Da sauran labarun ƙasashenmu. Dai labari na sojawa namu na Niger, wasu rahotanni suka yi to na cewa sojawanmu na Niger sun yi wata babban nasara a frontier, iyaka tsakanin Niger da Nigeria, sun fatattaki aka ce 'yan ta'adda da yawa. Bayani zai hito da tabbacin abun zai hito da menene ya faru insha Allah. In muka tabbatar da duka detail wannan amma nasarar ta sojawanmu, zan mu hito mu ba ku bayani. Sai kamar yadda kuke gani a cikin hoton nan, cikin gaugawa, Alassane Ouattara ya dawo daga ƙasar Faransa bayan kusan kwana 11, tun le 14, tun bayan bayanin General Tchiani, Alassane Ouattara ya gudu ya tafi Faransa, bai dawo ba sai jiya nan ranar 26 ga wannan wata, bayan ya haɗu da mai gidan shi. Amma matsalar da take faruwa a Cote d'Ivoire ba zuwan Alassane Ouattara Faransa ba ne ko dawowar shi Faransa, su sun sani, sun gaji da wannan. Yanzu matsalar da ake na cewa akwai matsaltsalu da yawa a cikin Cote d'Ivoire kin da kanta, wanda asiri ya tonu daga influencer kin 'yan Cote d'Ivoire da yawa, suke cewa ashe wai duka kariyan da suke yi su suna yin ta ne don kar su faɗi an ɓacewanta kenan, don su riƙa sukan ƙasashen AES. Wasu strategin su suna ɓoye duka wani mugun abu ne da yake faruwa, duk da cewa akwai matsalan ruwa, matsalan rashin aiki, matsalan har tsaro a Cote d'Ivoire ke, matsala da yawa da suke gana na kumta musu da ake, amma sun yi shiru sun ƙyale wai dan kar su tona asirin gida ne suke magana. Abin da su mu ma ya kamata 'yan ƙasashen AES mu gane, wai ba dan babu matsaltsalu ba a cikin ƙasashen mu, ba dan ban mu iya maganta su ba, mu san hanyoyin da muke kai ma shugabannin mu labarin matsaltsalun mu dan a gyara, ba tare da mun hinto ba muna cewa ƙasar mu ta ɓace, ƙasar mu ta faɗi, muna ɓata sunan ƙasar mu, abu wanda bai kamata ba. Labari daga cikin gida da zancen shari'a. Akwai wata ƙungiya da ake kiran su Réseau des journalistes pour les droits humains, amma wata ƙungiya ce ta 'yan jarida wanda suke kula da haƙƙin bil'adama. Sun yi wani taro na neman yadda za su bi hanyoyi da yawa a yi aiki da journalism da ba da labari don a koya ma ɗan ƙasa sanin haƙƙin shi, me ya kamata ya yi, me ya kamata ya nisanta. Kenan ya san haƙƙi a kan shi, sannan kuma ya san wajibin shi a bisa kan ƙasa. Suka ce wannan dan wurin sauƙaƙa ma 'yan ƙasa, kuma a ƙara faɗakar da ɗan ƙasa su san ya ne za su samo haƙƙinsu idan sun tafi yin wata mashara'anta ko kuma idan wani abu ya faru da su. Tunda idan ɗan ƙasa ya san haƙƙin shi, ya yi ilimi a bisa mashara'antar shi, a bisa abin da yake tafiya, kenan ya san da cewa ba zai taka doka ba, ko kuma in ya samu kanshi a cikin wani hali ya san wata irin doka ce za a bi, ya hiddo haƙƙin shi kuma ya kare haƙƙin wani. Har cikin gyaran shari'a nan muka gani minista namu na shari'a yana yin visit yanzu daban-daban. Ya fara a cikin Niamey, muna fatan zai ci gaba duka a faɗin ƙasa. Ya fara visit a wurare daban-daban na yin shari'a. A Niamey mun gani har ya ta yi biro guda biyu a cikin Niamey, amma ya ce musu ya yi musu visit ne don ya ƙara amma jinjina musu na tafiya sabuwa da ake ta refondation, wanda muke fatan mu gani 'yan shari'anmu suna yin shari'a ta gaske, ba shari'a a da irin ta siyasa ba. Ya ce abu ne wanda yanzu ya kamata a diba duka wasu dosiye, duka wasu ka wanda ya kamata a yi shari'ansu cikin adalci, a ba kowane ɗan ƙasa haƙƙin shi. Wannan zan mu ce alhamdulillah, yanzu mun gani dai kam au moins gashi nan an fara motsawa don a gyara. To muke fatan gyara ne ake so a yi da gaske na shari'a tamu ta Nijar, tunda duka mun sani fiye da shekara 15 shari'ar mu ta Nijar ba ta da kyau, a ɓace take. Yanzu sai muke fatan insha Allah za a yi adalci, ya zamanto shari'ar Nijar shari'a ce wanda bata bambanta mahukumci da wanda ake hukuntawa, ɗan talaka da ɗan mai kuɗi, mai haƙƙi a bashi haƙƙin shi, wanda kuma ya taka doka, doka ta haushi, ko ma wane ne. Shine fatan da muke so mu gani a shari'a a cikin ƙasar mu ta Nijar.
Daga ƙasashen AES, amma a Burkina Faso da aka yi taro na kusan kwana 3 na ma'ilmanta, sannan kuma aka yi na ministarori, bayani ya hito daga ministorin ƙasashen AES na cewa su ma sun amince da feuille de route da takarda da plan kin da Captain Ibrahim Traore ya yi, ko mu ce da Burkina Faso ta kawo na tafiya ta shekara 2 ƙasashen AES, ko mu ce Confederation kin ƙasashen AES. Bayani suka yi, suka jinjina gaba ɗaya na taro na ma'ilmanta, sannan kuma har suka ƙara tunatarwa da har-haren nan da aka kai ma Niamey a wajejen 28 29 janvier da ya huce, sannan har-har wanda ake yin shi a Mali na harkar man fetur kenan da ake nema a ɓata ƙasashen nan. Suka ce wani abu ne wanda suna tir da Allah wadai da shi, sannan kuma suna jinjina ma shugabannin nan namu nan na cikin ƙoƙari da suke na yaƙi da ta'addanci. Amma ministorin ƙasashen AES a cikin bayanin su suka ƙara yin Allah wadai da duka wasu 'yan ta'adda da masu kama musu, kuma na cewa ƙasashen AES sun rantse insha Allah sai sun kawo tsaro. A ƙarshe suka ƙara gode ma Burkina Faso, suka gode ma Captain Ibrahim Traore na wannan sabon feuille de route da ya kawo na sabuwar tafiyan nan ta shekara 2 ƙasashen AES. Takardun nan za a je a kai su ga shugabanni guda uku nan, idan sun sa musu hannu sai a hiddo da detail da bayani gaba ɗaya wani aiki ne za a yi a fannin tsaro da zaman lafiya, a fannin bunƙasa arziki, a fannin diplomasiya. Insha Allah muna fatan hakan zai wakana nan ba da jimawa ba. Har yanzu a Burkina Faso, kotun ƙasar Amurka ta hukunta wani ma'aikaci ɗan Amurka ne, ɗan ƙasar Amurka ne, wanda ya yi aiki a ambassador Amurka a Burkina Faso a wajejen 2002 da 2003. Ya je ya nemi wasu ƙananan mata da ƙarfi kenan, ya musu fyaɗe, ya yi violence su. Yanzu ƙasar Amurka a kotu, bayan sun yi bincike, mutumin yana can Amurka ya ƙare aikin shi, sun sa mishi hukunci na cewa za su rihe shi har abada a cikin gidan kaso. Kenan an yi mishi hukuncin, amma kamar hukuncin kisa ne, tun da kai rayuwanka duka a cikin gidan kaso, kamar amma hukuncin kisa ne. Wannan cikin bayani da ya hito daga amma ƙasar Amurka da kanta na cewa su ba za su yarda ba su riƙa barin wasu mutanen su suna yin wani mujirmanci ko ta ne, ko a cikin ƙasa ko a wajenta. Suka ce duk wanda ya taka doka, su ma doka za ta haushi. Wannan abin da ya faru kenan ga shi wannan mutumin wanda ya je ya nemi wasu 'yan yaran ƙananan mata guda biyu a lokacin da yake aiki ambassade kin ƙasar Amurka a Wagadugu. Ƙarshe daga Zimbabwe da Zambia. Da farko Zimbabwe suka ce ba su karɓan tallafi wanda Amurka take so ta ba su a tsawon shekara 5 na kuɗi dala miliyan 367, wanda kuɗi ne za a sa su wurin kula da lafiyan ɗan adam a Zimbabwe. Suka ce sababin da yasa suka ce ba su amsa wani abun, a cikin shuruɗan wannan tallafin da za a ba su, dole sai sun riƙa ba ƙasar Amurka dama ta san bayanan sirri na cikin ƙasansu na harkan da ta shafi lafiya gaba ɗayanta. Sannan kuma har sai sun yi musu garanti su riƙa bar musu suna ɗaukan wasu arzikinsu a cikin Zimbabwe. Zimbabwe suka ce shi yasa suka ce ba su buƙatan wannan tallafin, tunda tallafi ne da shuruɗai, kuma tallafi ne da ya taka intérêt national. A haka suka ce ba su buƙatar wannan abun. Ƙasar Amurka ta hito da rahoto daga biron ambassador kin ƙasar Amurka a Harare, capital kin Zimbabwe, suna zage-zage, tunda a diplomasiyance rahoton nan da suka rubuta zage-zage ne wani cewa Zimbabwe ta ce bata amsa wannan kuɗin da yawa, kuɗi ne wanda za su tallafa ma fiye da miliyan 1.5 na mutane masu cutar AIDS, masu malaria, masu wane ne da wane ne da wane ne. Zage-zage a diplomasiyance suka hiddo a rahoton su, suna kuka na cewa ta ne Zimbabwe ta ce bata amsa rahoton. Ita ma Zambia daga wajenta, ita kuma babban abun ta ce bata karɓan ita ma tallafi wanda za a zuba mata a cikin shekaru na dala biliyan 1, miliyar 1, miliyan tana bugun miliyar har sau 1000 shine miliyar 1. Suka ce su ma ba su amsa, su ma da sababin na Zimbabwe na cewa abu ne wanda bai gyara su, tunda dole sai an samu su shuruɗai na cewa su riƙa barin ƙasar Amurka tana sanin wasu bayanan sirrin ƙasansu, musamman ma fannin da ya shafi lafiya. Sannan kuma sai sun ma ƙasar Amurka ko sai sun ma hukumar Donald Trump garantin su riƙa samun wasu ma'adanai a cikin ƙasashen nasu, wanda suka ce wannan abu ne kenan ya taka musu sovereignty su, ya taka musu samun 'yancin ƙasansu, cin gashin ƙasansu. Abu ne suka ce ba wai an zo ba ne ana sasantawa, ba tallafi ba ne, kaman an zo ne ana tilasta musu wannan abun, suka ce ba su so. Wannan shine alhamdulillah sabon tafiyan ƙasashen Afirka. Akwai ƙasashe wanda sun gane na cewa tallafin nan da ake ba mu kullum cike yake da shuruɗai, ba wai tallafi ma ne na gaske ba. Yau in aka ce an ba mu, misalin ƙasar Nijar, an ba mu Dala miliyan 1 na tallafi daga wata hukuma, a baya sai an ɗauke mana miliyan 10 ko miliyan 100 ko an sa mana wani shuruɗai wanda baya gyara ƙasarmu. Da fatan mu ma dai kan, musamman ma yanzu tafiyan nan da muke muna cewa muna 'yancin kai, zan mu riƙa rejetan wasu tallafi ko kuma har ma wasu bashi da za a zo ana bamu daga Bankin Duniya, tunda shuruɗai ya zamanto muna da mutane wanda sun karanci fannin négociation, sun san menene intérêt national na ƙasa. Duka abu, ko mun girman shi, ko mun yawan su kuɗi ko wani abu, inda ya shahi intérêt national kinmu, to hukumar mu mu ce ba mu so, ba matsala ba ne. Mu san yadda muka yi muka gyara ƙasashen mu, mu da kanmu, ba tare da tallafi ba, ba tare da an zo ana yi mana wasu barazana ba. Ƙarshen labaranmu kenan na yau. Insha Allah sai kun ji mu da sauran labarai. Muna ƙara yi muku barka da Juma'a, da fatan kuma kun sha ruwa lafiya. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.